Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Akan Ƙanwata, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Ummu Bashir, wadda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce Momi da kanta ta zaɓa ma Mira kayan da za ta saka, saboda ranar ne su iyayen Malik za su zo domin su saboda ranar ne iyayen su Malik za su zo domin sa ranar aure. Cikin wani lace red and rising black ta yi kyau sosai. Da misalin ƙarfe 5 suka shiga gidan su Mira. Sosai aka tarbe su, an kawo musu abinci da su juice, ba tare da tunanin komai ba suka ci, sannan suka ƙara gaisawa. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Babban abin da ya ba su mamaki shine ganin wasu mutane masu black ɗin kaya sun shigo, fuskarsu akwai mask. Alhaji Bilyamin ya ce, "Na ji daɗi sosai da kuka zo har gidana ba tare da na sha wahala ba. Kaga mutanen nan su ne za su kashe ku sai su tafi. Kun ga kenan police da mutane za su yi tunanin armed robbers ne suka shigo gidan nan suka kashe ku." A tare mutanen nan suka zagaye su da bindiga. Cikin razana da matuƙar mamaki Alhaji Nasir ya ce, "Ya za a yi haka? Me yasa za ka yaudare mu?" Kafin ya bashi amsa, har wani mutum cikin masu black kayan nan ya harbi ɗaya daga cikin aminan Alhaji Nasir. Cikin razana Malik ya fito da bindiga a aljihun shi. Saboda tsaro ya riƙe ta, don zuciyar shi bata gama yarda da Alhaji Bilyamin ba. Nan aka fara harbe-harbe, wasu na ɓoyewa a bayan kujera. Iliyasu ne na gani ya fito da bindiga tare da harbin Alhaji Nasir, sannan ya harbi Alhaji Bilyamin. Daidai lokacin Malik da Musa suka ga Iliyasu ya yi harbin. Da gudu Malik ya isa gurin mahaifin shi yana kiran shi. Musa ganin haka ya sa ya harbi Iliyasu a ƙafa. Cikin ruɗewa da tashin hankali yana riƙe da bindiga ya yi saitin Alhaji Bilyamin yayin da yake girgiza mahaifin shi. Kasancewar Alhaji Bilyamin da Nasir suna fuskantar juna. Daidai lokacin ne Mom da Mira suka shigo don jin ƙarar harbi a gidan. Ba ƙaramin razana suka yi ba ganin Malik ya saita bindiga gurin Alhaji Bilyamin. Shi ko bai ma san me ke faruwa ba. Girgiza mahaifin shi kawai yake ganin ba numfashi a tare da shi. Momi ko rungume Alhaji Bilyamin tai tana kiran sunan shi. Mira da gudu ta cakumi wuyan rigar Malik tana cewa, "Ka kashe min abba na, menene ya yi maka a rayuwa da za ka harbe shi?" Cikin ruɗewa ya ce, "A'a, ba ni na kashe shi ba." Ihun Momi ne ya sa ta sake shi tare da ƙarasawa gurin abbanta. Ganin baya numfashi ne ya sa ta faɗi ƙasa sumammiya. Police ne da ambulance suka shigo inda aka ɗauki gawayensu zuwa don tabbatar da cewa ko sun rasu. Yayin da police ke bincike, Iliyasu dai ya yi nasarar guduwa duk da harbin shi da Musa ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Bilyamin da Alhaji Nasir sun rasu da aminin Alhaji Nasir. Na aka kai su gidansu tare da yi musu wanka da yi musu sallah. Aka kai su gidansu na gaskiya. Allahu Akbar. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Allah ka yi mana cikawa da imani, amin. Ba ƙaramin razana Hajiya Maimuna mahaifiyar su Malik ta yi ba da mutuwar Alhaji Nasir mijinta, wanda sanadiyar hakan zuciyarta ta buga ta rasu bayan kwana 3 da rasuwar Alhaji Nasir. Ba ƙaramin tashin hankali Malik ya shiga ba na mutuwar iyayen shi, lokaci ɗaya ya girgiza shi, baya cin abinci, baya magana, kullum yana kulle cikin ɗaki. Mira satin ta 2 a asibiti bata san inda kanta yake ba. Momi ko da yaushe cikin kuka take, ga damuwa, gashi tana da asma, lokaci ɗaya ta samu ulcer ga hawan jini. Musa shine wanda ya kira Ashraf ya sanar da shi. Ba ƙaramin razana da tashin hankali ya shiga ba, dan ya dawo Najeriya. A gaskiya ya yi rashin mahaifin shi mai son su da ƙaunar su. Musa ya yi mai bayanin abin da ya faru, cewa Iliyasu shine wanda ya aikata kisan. Sosai Ashraf ya yi baƙin ciki, sai dai ya faɗa mai kar ya faɗa masu Mira, domin ya san ba za su taɓa yarda ba. Daga nan Musa bayan an yi 7 ya bar garin Abuja. Halin da Malik ya shiga shine ya sa mahaifiyar Nasir wato Inna ta ce su dawo ƙauye su zauna zuwa wani lokaci da yake ita ta ƙi yarda ta dawo zama a gidan Alhaji Nasir ɗin. Alhaji Rufa'i ya amince da hakan.
Ganin halin da Malik ɗin yake ciki. Lokacin da Mira ta dawo hayyacinta, cewa ta yi ita sai ta kai Malik court. To ƙanin Alhaji Bilyamin ne ya hana ta, wato Dadi. Ta yi baƙin ciki sosai, tun daga wannan lokacin ne ta tsani Malik, tana zargin shi ya kashe mata mahaifinta. Haka ma Momi ke gani, duk sun tsane shi. Bayan shekaru 10, Malik ya canja sunan shi zuwa Bilal a nan ƙauye, kuma ya buɗe gareji shi da aminin shi, wanda suka ce ba za su rabu da shi ba domin farin cikin ƙanwar shi. Ya sa ya ci gaba da zama a ƙauyen domin yana matuƙar son ta, shi ne uwa da uba nata. Haka kuma yana son Mira, sai dai ya san ba za ta taɓa auren shi ba, kuma ya san zargin da take mai. Ya bar duniyar su a hannun yayan mahaifiyarsu, wato Muhammad. Shi ke kula da komai nasu. Ya bar dukiyarsu a hannun yayan mahaifiyarsu, wato Muhammad. Shi ne ke kula da komai nasu, kuma shi ne matar shi ta zo ta yi ma Dija gyara tsawon sati 2. Ɗayan yayan mahaifiyarsu shi ne yake da yara mata guda uku wanda suke son Dija, kuma Bilal Malik baya zuwa da Dija cikin Abuja, but shi yana zuwa ya gaishe da su Alhaji Rufa'i, wanda a yanzu ya yi nadamar abin da yake aikatawa, ya daina safarar ƙwayoyi tun bayan mutuwar 'yar shi, mahaifiyarsu Dija. Mira ta ƙi yin aure domin har yanzu tana son Malik, sai dai har yanzu zargin shi take yi, kuma ba ta san inda ya koma da zama ba. Ashraf ya dawo Najeriya da zama domin yanzu babu mahaifinsu, shi ne zai kula da mahaifiyarsu da 'yan uwan shi, wanda ya yi karatun doctor har yana da hospital. Sau da yawa yana faɗa ma Momi da Mira cewa ba Malik ne ya kashe musu mahaifinsu ba, amma sun ƙi yarda. Shi yasa ko da yaushe Momi ke cikin damuwar rashin mijinta. Mira tana aiki a wani kamfani na mahaifinsu. Ita ma takan zauna ta yi ta kuka idan ta tuna mahaifinta da kuma ƙaunar da take ma Malik. Ashraf ko ya yarda da ƙaddara, ya san kuma haka Allah ya tsara musu a rayuwa. Kullum cikin yi musu nasiha yake sosai. Wannan shine asalin tarihin iyayen Ashraf da Dija, kuma wannan shine abin da ke tsakanin Mira da Bilal, wato Malik. Ci gaban labarin. Washe gari da safe, bayan sun tashi, Dija ta yi wanka ta shirya cikin wata atamfa blue da ratsin pink. Sannan fa aka ɗamɓara kwalliyan ƙauye, different perfumes ta fesa, sai ƙamshi take. A dole fa ita ta haɗu over. Sannan ta fara gyaran bedroom da side ɗin kujeru. Air freshener ta ɗauko ta fesa, don tana ganin yayanta na fesawa a ɗakin shi. Kuma daman an ce kullum ta dinga gyara bedroom ɗinsu. To dama ita ma akwai tsafta. Ashraf ne ya shigo ɗauke da tray na kayan breakfast. Ya yi mamakin ganin ko'ina ƙalƙal. Ajiye tray ɗin ya yi a center table ya ce, "Let's have breakfast, baby." Sai lokacin ta ɗago kai ya ga kwalliyanta. Habawa, ai bai san lokacin da ya tuntsire da dariya ba. Turo baki ta yi cikin haushi ta ce, "Meye ne, ko ban yi kyau ba ne?" Riƙe dariyan shi ya ce, "No baby, you are looking beautiful." Cike da shagwaɓa ta ce, "Ni fa ka daina kira na da baby, ni fa ba jaririya ba ce." Ƙarasawa ya riƙo hannunta yana cewa, "Ba zan sake ba, my love." Murmushi ta yi, nan ya fara feeding ɗinta har sai da ta ƙoshi. Sannan ya ce ta bashi. Cewa ta, "Wai me yasa kake irin abin 'yan iska ne? An ce min ba a ba mutum abinci a baki." Dafe kai ya ce, "Shikenan, tunda ba kya so na." Da sauri ta ɗauki spoon ɗin hannunta na rawa, ta kai bakin shi ta ce, "A'a wallahi ina son ka." Cikin jin daɗi ya fara cin plantain ɗin da yam with egg sauce. A haka har ya ƙoshi, sannan ya ce ta sa hijab ɗinta su je ta gaishe da Momi. Ɗaukan tissue paper ya goge mata kwalliyan, sai turo baki take wai ya ɓata mata kwalliyanta. Wani white hijab ta sa, sannan suka sauka downstairs tare. Momi na zaune a falo suka ƙarasa gurin. Dama Dija ta yi zama Dija ta yi a ƙasa gefen Momi ta ce, "Ina kwana?" Ko kallonta Momi ba ta yi ba. Sai da Ashraf ya ce, "Momi, she is greeting you." Sannan ta amsa ciki ciki. Dija taɓe baki ta yi a da ta ce, "Ki ma gode Allah na gaishe ki. Ni ki ma gode Allah da na gaishe ki." Anti Mira ce ta fito cikin wani matsatsen riga da skirt. Da mamaki Dija ke kallon ta, a ranta ta ce, "Ashe wannan 'yar iska ce." Ɗaura fuska Mira ta yi ta ce, "Ke baki iya gaisuwa ba ne?" Kamar ba za ta gaishe ta ba, sai ta tuna an ce mata ban da rashin kunya. Sai ta gaishe ta kuma bata amsa mata ba. Tun daga nan ba wanda ya sake magana har Ashraf ya fita. Kicin ɗin gidan ta shiga kai gaskiya ko ina na gidan ya yi mata kyau. Oh, wai yau ita ce za ta yi rayuwa a irin wannan gidan mai shegen kyau? Hana ce ta gani ta ce, "Ke ce ƙanwar Ashraf ko?" Ta nuna ta. Hana ta ce, "Eh, matar Broda." Taɓe baki ta yi ta ce, "Duk ya fi ku kyau." Murmushi ta yi ta ce, "Eh, amma ke ma ya fi ki kyau." Tsaki ta ce, "Dalla banza, bai fi ni ba." Kamar ta yi kuka ta ce, "Ni ɗin ce banza? I swear I'm going to tell Mommy."
Da gudu ta fita. Dija na ganin haka ta yi upstairs da sauri. Momi ranta ya ɓaci. Daga zuwan Dija har ta fara taɓa mata 'yar autarta. Anty Mira ma ta ji haushi. Around 9 p.m. Ashraf ne ya shigo bedroom. Ganin Dija kwance kan bed tana kuka ya sa ya saurin jawo ta yana cewa, "Oh my God, what is happening to you?" Fuskar ta duk hawaye ta ce, "Ni dai gurin yayana da innata zan je." Harshen su ya sa ya fara lashe hawayen yana cewa, "Please ki bar min asaran hawayenki, za ki gansu, kin ji my love?" Buɗe baki ta yi da niyyar magana, ai sai kawai ta ji ya fara kissing ɗinta passionately. Shiru ta yi jin sweet mouth ɗin shi cikin nata. Can shi ko gogon naku duk ya rikice, sai ya fara canja salo. Sai ƙoƙarin ƙwacewa take yi. A wannan daren Dija ta sha azaba, har da cizon shi da yakushi ta yi, amma bai saurara mata ba. Ya tausaya mata sosai, da kanshi ya kai ta toilet ya yi mata wanka, da gasa mata jikinsa. Kuka ta dinga yi sosai, sai rarrashin ta yake yana sa mata albarka. Dija ita ce macen da ya fara sani a rayuwar shi. Da ƙyar bacci ya ɗauke ta, washe gari da safe. Around 11 a.m. ta farka daga barcin da take yi. Ashraf na kan kujera yana aiki a system. Da sauri ya ji motsin tashinta. Da sauri ya ƙarasa. Riƙo ta ya ce, "Sorry my love, akwai inda yake miki ciwo yanzu?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ba kai ba ne, ina ta ce maka ka bari amma ka ƙi kula ni, kuma kai mugu ne." Ta ƙare magana cikin hawaye. Rungume ta ya ce, "I'm sorry, please forgive me my love." Dan ƴar ƙara ta sake cikin jin wani irin azababben ciwo ta ƙasanta. Da sauri ya riƙo ta yana mata sannu. Da ƙyar ta yi breakfast sannan ya bata magani ta sha. Sai da ya mata ɗinki saboda ciwon da ta ji. Sai da ya mata allurar bacci sannan ya yi ɗinkin because ta ƙi tsayawa, sai tausayinta yake ji. Bayan ɗan wani lokaci ta farka, sai ta ji sauƙin zafin, amma fa ta ƙi kula shi, ta ce mugu ne shi. Ranar yini ta cikin ɗaki, shi kuma gogon naku na faman tarairayarta har zuwa dare, sannan Hanna ke tambayar shi ita don su Momi ba su damu da ita ba. Ce mata yayi ba ta da lafiya kawai. Lokacin da za su yi barci, kan kujera ta kwanta, don da gaske ta tsorata da shi. Ganin haka sai ya nufe ta ya ce, "Koma kan bed." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni fa ka ƙyale ni." Cikin rarrashinta ya ce, "Come on baby, babu abin da zan miki. Bai dace ki kwana a nan ba." Ta ce, "Kai, ni fa nan zan kwanta, don ni ba 'yar iska ba ce, kuma fa sai na faɗa ma yayana abin da kai min." Zaro ido ya ce, "Haba baby, da gaske kike? Wannan ai sirrinmu ne, bai kamata kowa ya ji ba." Murguɗa baki ta ta juya baya alamar kai ka sani. Da ƙyar ta yarda suka kwanta tare a bed. Ba yanda zai yi, tun da ya mata ɗinki, da sai ya yi second round. Daurewa kawai ya yi, sai dai cikin dare ya rungumo ta, yana kissing ɗinta. Washe gari da safe, ta ji sauƙi sosai don har tana tafiya normal. Saukowa ta yi downstairs, nan ta tarar da su Momi na zaune. Gaishe su ta sai rufe fuska take. Gani take kamar sun san abin da ya faru. Kicin ta shige ita da Hana tana taya ta wanke-wanke. Don Momi na sa yaranta aiki saboda ta ce gara su iya don aure za su yi. Dija ce ta ɗauko wani plate tana cewa, "Ke Hanne, haka ake wanke-wanke? To wannan bai fita ba." Hanna ta ce, "Wace ce Hanne kuma?" Ta ce, "Wace ce in ba ke ba? Ji min yarinyar nan." Kamar Hanna za ta yi kuka ta ce, "Ni wallahi ba sunana ba kenan." Taɓe baki ta ce, "Oho dai, ni haka zan kira ki, don akwai wata yarinya a ƙauyenmu sunanta kenan." Fusace Hanna ta bar kicin ɗin. Dija ma bin bayanta ta yi. Suna shiga falo Hanna ta ce, "Momi, kin ga matar brother waya na take kira na da shi." Momi ta ce, "Yau na shiga uku da jaraba. Ke ɗin ce kuma Hanne?" Abin dariya ya ba Anty Mira, ta ce, "Oh, su little sister an zama 'yan ƙauye." Dija ta ce, "Yo ai dama sunanta kenan, don ma ban ce miki Hannatuwa ba." Momi cike da fushi ta ce, "Ke, you are stupid, autar tawa kike ma haka?" Ashraf da ke zaune yana danna wayan shi, takaici duk ya ishe shi. Ganin Dija za ta ƙara wani maganar ne ya miƙe tare da jan hannunta zuwa upstairs. Suna shiga bedroom ya ce, "Wai me yasa kike haka ne?" Turo baki ta ce, "To ni me na yi?" Tana ba shi sha'awa idan ta turo baki. Ainihin ya haɗe bakinsu, ya fara kissing ɗinta passionate har sai da ya gaji don kansa ya sake ta. Ita ko hawaye duk a fuskarta. Ta ce, "Ni fa wannan iskancin ya ishe ni, wai har da haɗa baki don ƙazanta." Riƙo ta ya ce, "Haba baby, how many times have I told you that wannan ba iskanci ba ne? Hmm?" Ƙara turo baki ta ce, "Oho dai, ko daɗi babu." Kamar ya yi dariya ya ce, "Oh, haka kika ce? Then let's see it." Ainihin ya fara ƙoƙarin riƙe ta. Tana ganin haka ai ta tsorata. Suka fara tsere a bedroom ɗin.
Cikin wasa. Cikin kwanaki 2 sun shaƙu da junansu, don ba sa iya barci idan ba tare ba. Baya mata komai, ya barta ta warke. Sai dai fa da daddare yana jagula ta son ransa. Ta ɓangaren Dija da su Momi ko ba ruwanta da su. Sai idan ta tsokano Hana don Momi za ta yi mata faɗa. Ita ko a jikinta bata damu ba. Da misalin ƙarfe 10 na dare, wani night gown iya gwiwa cream Ashraf ya ba Dija ya ce ta saka. Ba ƙaramin kyau rigan ya yi mata ba, duk ya fito da ainihin surarta. Ƙirjinta ya ciko cif cif da su, sai ƙamshi take. Shi kuma yana sanye da singlet da doguwar wando, yana danna laptop ɗin. Time to time yana sipping coffee. Lokacin da ta fito, ai ya kusa ƙwarewa. Cikin kunya ta ƙarasa kan bed ɗin, tana rufe jikinta da blanket. Ya ajiye laptop da coffee ɗin a gefe. Rungume ta yana shinshinar wuyanta. Da ƙyar ya iya barinta a daren nan, amma fa ta wahala, sai rarrashinta yake, yana ba ta haƙuri da nuna mata ai wannan shine rayuwar auren. Da ƙyar ta yi bacci, da safe duk suka haɗu a dining room suka yi breakfast. Kasancewar ranar Monday ne, duk suna da aiki, ranar kuma Ashraf zai koma aiki. Cikin shirin tafiya yana sanye da kayan doctors, ya ƙarasa gabanta tare da rungume ta ya ce, "I'm going to miss you, my love." Turo baki ta ce, "Ba wani nan, ai gara ka tafi, don you are wicked." Cafko bakin ta da nashi ya fara kissing ɗinta. Da ƙyar ta ture shi ta ce, "Wallahi sai na faɗa ma yayana." Ya ce, "Oh my love, wai yaushe ne za ki daina wani kiran yayan nan naki?" Hararar shi ta yi, ƙara rungume ta yi sannan ya tafi. After 2 weeks. Cikin satin nan, Dija ta yi fama da Ashraf. Dija ta yi fama da Ashraf idan dare yayi gabanta har faɗuwa yake. Tun bata saba ba, yanzu har ta saba. Ashraf ya sa ta a school ɗin su Hana, class ɗinsu ɗaya, SS2, har islamiyyar su ɗaya. Sosai ta zage da karatu, shi kanshi yana mamakin baiwar da Allah ya yi mata na ƙwaƙwalwa, kuma ya siya mata phone mai kyau da tsada, sai murna take yi. Shi da kanshi ya sa mata lambar Yaya Bilal. A yanzu ko da yaushe cikin waya suke har da Inna. Kwance take kan bed tana duba wani chemistry textbook. Fitowar shi kenan daga wanka, yana sanye da bathrobe, hannun shi ɗaya yana riƙe da ƙaramin tawul yana goge kanshi. Ƙarasawa gurinta ya yi, ya rungume ta. Turo baki ta cikin shagwaɓa ta ce, "Ni da za ka jiƙa min book ɗina." Ƙara rungume ta ya ce, "You are so sweet, my wife. Tell me, what is the secret?" Ya yi kissing ɗinta. Ta ce, "Ba wani secret, ni dai ka ƙyale ni." Cire bathrobe ɗin ya yi. Cire bathrobe ɗin ya yi. Ai da sauri ta rufe ido. Dariya yana ƙoƙarin cire mata ɗan ƙaramin top ɗin da ke jikinta. Kukan shagwaɓa ta sa mai. Da sauri ya fara kissing ɗinta. Washe gari da safe, Dija ta yi shirinta cikin uniform, white riga mai kyau, gaban shi an yi wasu buttons, sai wando navy blue da white hijab. Light makeup ta yi, ta sa maroon ɗin jan-baki. Wow! Ya kuka ga farar mace da maroon? Cikin shirin tafiya ofis ya shigo bedroom ɗin. Ganin Dija na kwalliya abin ya bashi haushi. Nan take ya nufe, yana zuwa ya ƙwace kit ɗin makeup ɗin. Cikin kishi ya ce, "Wai ba na hana ki kwalliya ba idan za ki school? So kike maza su yi ta kalle min ke?" Ta ce, "To dan na yi kwalliya shine wani abu? Ai ba mai kallo na." Zama ya tare da ɗaukar tissue paper ya fara goge mata fuskar. Dija ko haushi ya ishe ta, ta yi kwalliya ya goge mata. Kallon lips ɗinta ya yi tare da kai nashi kai. Ya tsotse lipsticks ɗin gaba ɗaya. Ture shi Dija ta yi ta ce, "Allah ya isa na mugu kawai." Da sauri ya ce, "Ni kike ce mu mugu, baby?" Ta ce, "Yo ai kai ne ka goge min kwalliyata." Ya ce, "Okay, ai za mu haɗu later in the night. You will tell me the truth." Yana faɗin haka ya fita. Dija ta ce, "Na shiga uku na, yau akwai drama." Hijab ta sa ta
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.